Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya, kashi na 21. Malama Ruki, shin kin san cewa 'yan sanda sun kai bincike gidanki? Sun tarar irin wukar da aka kashe Rebecca da ita tana cikin set ɗin wukaken da yake da su a gidanki? Kamannin wukar da irin ta gidanki iri ɗaya ne. Wani kuka ta fashe da shi, wallahi ni ban san yadda aka yi ba, ni ba ni na kashe ta ba. Amma me? Ya ce da ita. Ina zargin 'yar da bakin su ɗaya da Liba. Me yasa kika ce haka? Ya tambaya. Ta ce shi ya zo gidana ya kawo labarin Almustapha, kuma da ya zo na yanka mana lemo da kankana. To ina ga anan ya ɗauki wukar ta hanyar amfani da hankici ko abin rufe hannu. Sannan shi ya zuga ne ya dinga ɗirka min kayan maye akan na je na watsa taron nan. Ina zargin shi ya ɗauki faifan bidiyo ɗin nan. A hankali barista Kamal Dauda ya cika bar gyaɗa kai. Ya ce hakan ma zai taimaka. To amma karki manta faɗan ku da Rebecca da ikirarin zaki kashe ta shine ɓata komai, domin ku kin ga kenan akwai motive na kisan. Wani shiru ne ya ziyarci wurin na 'yan daƙiƙu, kowa yana wasafa abubuwa da yawa a zuciyarsa. Ya ce, ina ga zan dawo gobe, za mu ƙara tattaunawa kafin a shiga kotu. Da wannan suka yi sallama, Almustapha mamaki ya shallake masa tunani. Wai Liba? Ko da yake ya san Liba na aiki ne tare da maƙiyansa, domin sirkansa da ke fita dole sai wanda ya san shi ciki da bai. Wayarsa ce ta yi ƙara, message ne ya shigo. Wani abokinsa ne ya turo masa, wata jarida ce ta Hausa mai suna Gaskiya da Gaskiya. An rubuta, shin ko kun san Almustapha Tillaberi cikakken ɗan caca ne? Sai wasu hotunansa alamar ƙazaman hotuna. Ya yi sauri ya rufe, gabansa ke dakan goma goma. Ya san duniyarsa ta ruguje ruguje da ba za ta ƙara dawowa daidai ba. Bai gama tunani ba aka kira shi a waya, daga ofis ne. Ya ɗauka, daraktansa ne mai kula da harkokin shige da fice na kamfanin I&E Group of Companies. Yallaɓai, ka kalli labarai kuwa? Bai kai gaba shi amsa bai ci gaba. Yallaɓai, muna cikin tashin hankali. Babban kamfanin na America Nils, wanda da ƙarfinsa muke tsaye da kafafunmu, ya zara hannun jarinsa saboda bai yarda da authenticity ɗinmu ba. Suna ganin wataran za mu iya zuba dukiyarsa a caca ta salwanta. A halin da ake ciki sun janye shiya ɗinsu, haɗar ba da shawarwari tsaurara a kafafen yaɗa labarai na duniya akan duk kamfanin da zai haɗa kai da mu. Yallaɓai, wannan shine kamfani na 20 kuma mafi girma da suka janye tallafinsu daga I&A. Yallaɓai, we are about to go bankrupt. Shiru Almustapha yayi, wani irin shiru. Shin ko wannan ita ce ranar da ake gudu? Shin ko wannan ita ce duhun? Shin ko ita ce ranar nadama? Harabar kotun a cike take makil, babu wanda bai halarci wannan shari'a ba mai ɗaukar hankali. A gefe ɗaya Liba ce zaune da 'yar mata tana karkaɗa ƙafa. Daga gefe can Hindi ce a cikin matsanancin tashin hankali. Abubuwan da suka faru ba abubuwa ne masu daɗi ba. Ganin Ruki a cikin halin da take ciki ya sa jikinta yayi mugun sanyi. Tsoro take ita ma ka ƙarshen ta ya ƙare a haka. Sai share hawaye take. Ba ta da wata masaniya akan shirin Liba ko ta mana isa tata. Ita dai kawai tana tausayawa Ruki. Almustapha na gefe daban shi da mahaifiyarsa. Sai a lokacin take Allah wadai da irin rayuwar da ta bar ɗanta yana yi saboda san duniya. To amma yanzu a gari ya waya. Lokacin da aka fito da Ruki a cikin sarƙa, sai da ƙwalla ta taran masa, ya sauri ya ɗauke kai. Gaba ɗaya komai na duniya ya sare masa a zuciya. Ruki kallon kowa take daidai. Yanzu gashi an hallara duk akan dalilinta. Gashi an tara mutane ana zargin ta da kisan kai. Shin ashe haka duniya take? Ba ta da tabbas? Ashe abubuwan cikin duniya yaudararrun abubuwa ne? Ashe ma jin daɗin duniya ƙalilan ne? Ta yadda duk wanda ya ba Allah to ya ba komai. Yanzu ga inda rayuwa ta kai ta, gashi ta baro ta. Lalle ba ta da maƙiyi a duniya irin zuciya. Lauyoyi suka gabatar da kansu. Lauyan ta Kamal Dauda ya mata tambayoyi shigen irin wanda ya mata a police station. Ta kuma ba shi amsa daidai da yadda aka yi. Ya ce, ina fatan mai shari'a zai duba cewar yanayi da abubuwan da suka faru a tsari ya nuna akwai sa hannu a ciki. Daga lokacin da aka ɗauki faifan bidiyo na faɗan Ruki da Rebecca, ya nuna cewa akwai wani shiri da ake yi akan hakan. Ana so a laƙaya mata wannan ƙazafin ne don wata manufa. Ga waya da take nuna irin ta san da aka aiko mata da sunan Almustapha. Har wanda aka ce ta zo gidansa da misalin wannan lokaci na kisan. Ya miƙa waya a matsayin shaida, alƙali ya ce, kana da shaidu da kake buƙatar gabatarwa da kotu? Ya ce, ina da su, my lord. Ya ce, to ka gabatar da su. Almustapha ya fara kira, ya kuma tambaye sa tsakaninsa da wacce ake kara, ya faɗa ba wani ɓoye-ɓoye, abin da ya kawo cece kuce a kotun kenan. Ya tambaye shi game da batun tura saƙonni, ya ce shi ba shi ba ne. Ya ƙara da cewa rabansa da ya wani contact da Ruki tun kafin aurensa da Rebecca. Daga wannan aka kira mai gadin gidan Almustapha. Ya tambaye shi abin da ya faru a ranar da ya labarta shigar Ruki gidan da fitarta. Ya tambaya, shin ko ga alamu da ke nuna ta fita da wani abu daga gidan? Ya ce ni ban gani ba. Ya sake tambaya, ka ga lokacin da take koma mota ko ta saka wani abu? Ya ce gaskiya ni ban gani ba. Ita kaɗai na ga ta shigo kuma ita kaɗai ta fita, sai dai abin da ke ɓoye wanda Allah kuma shine masani. Barista ya ce, to kana ganin kamar dai wani ya taɓa mota kafin ta fito ba tare ta sani ba. Objection, my lord, cewar lauyan gwamnati. Barista yana leading witness din, yana saka maganganu a bakinsa. Objection sustained, ka kiyaye, cewa alƙali. Daga nan aka kira Kuku. Shi ma ya faɗa abin da ya wakana. Barista ya ce, ka ga fitar a lokacin da bata samu oganka ba? Ya ce ƙwarai na gani. Shin ka ga wani makami a tare da ita? Ya ce a'a. Daga nan ya ƙare tambayoyi, duba alƙali ya ce, ina so mai shari'a ya gane cewa wacce ake ƙara Ruki ta taka sawun ɓarawo ne kawai. Amma ganin yanayinta da ƙarfinta na ɗiya mace, ba zai iya yiwuwa har ta kashe mutum ta ɗauki gawarsa ta saka a boot ɗin mota ba. Ya kamata kotu mai adalci ta zurfafa bincike ta gano gaskiyar lamarin. Na gode. Ya koma ya zauna. Barista Yunus ya fito ya fara yi wa Ruki tambayoyi kamar haka. Malama Ruki, mece ce sana'arki? Kuma wata alaƙa ke tsakaninki da Almustapha? Ta yi jim kaɗan ta ce, karuwa ce ni kuma muna dadiro da shi. Wata irin hayaniya ta cika kotu, baka jin komai sai tsine-tsine. Ya ce, baki da wata sana'a wacce ta wuce wannan? Ta ce ba ta da ita. Ya ce, irin ku ne ke raba mutum da iyalinsa? Dalilin kenan da kika yanke hukuncin kashe Rebecca? Objection, my lord.
Ba muna shari'a a yau ba ne akan tuhumar da ake wacce ake zargi da laifin karuwanci, akan wani abu ne daban. Barista na ƙoƙarin laƙa wacce ake tuhuma kisan kai, bayan ba a tabbatar ba, zargi kawai ake, cewa Barista Kamal. Objection sustained. Ƙorafi ya karɓu. Ya kamata Barista Yunus ya kiyaye. Ya gyaɗa kai. Ya ce, faifan bidiyo ɗin da yake yawo nake da Rebecca kuna faɗa, ya nuna inda kika yi ikirarin kashe ta. Shin wannan wani shiri ne da kika ɗauka a kanta? Objection, my lord. Ya kamata barista ya daidaita tambayarsa, cewa Barista Kamal Dauda. Alƙali ya masa gargaɗi, ya ci gaba da yi mata sauran tambayoyi. Daga nan aka kira mai gadi ya ce, shin ko ya lura da yanayin ita Ruki lokacin da ta zo ficewa daga gidan? Ya ce, eh to gaskiya na ɗan lura kamar akwai ɓacin rai a fuskarta. Dan ina ƙoƙarin mata sallama ta figi mota ta fice. Ya ce, to kana ganin akwai wani yanayi da ke nuna sauri a tare da ita? Kafin ya amsa Barista Kamal ya ce, objection, my lord, yana leading witness. Objection overruled. Ƙorafi bai karɓi ba. Barista Yunus yana kan sharafinsa ne ya kira Kuka ya ci gaba da yi masa tambayoyi. Ya ce da ta leƙo wajenka, me ta tambaye ka? Ya gaya masa. Ya ƙara da cewa sai ta ce min ina madan, na ce tana side ɗinta. Barista Yunus ya duba alƙali ya ce, hakan ya nuna cewa tana da wani shiri a kanta, tun daga shi ta tambaye ta don ta san inda take. Daga baya ya kira shaidu uku, abokan Almustapha ne da suka halarci cin abincin nan. Suka ba da shaida faɗin da kuma gaskiyar magana cewa Ruki ta yi ikirarin za ta kashe Rebecca. Ya duba alƙali ya ce, daga jin wannan bayanai za a gane cewa Ruki da shirin ta zo gidan Almustapha, domin ko akwai jin haushin Rebecca a zuciyarta na ta raba ta da masoyinta. Duba da yanayi da ke cewar bincike ya nuna ko a lokacin da aka kama ta da gawar, tana ɗauke ne da kayan maye da ke nuna ba cikin hayyacin da take ba. Hakan yana nuna za ta iya aikata kisan. Objection, my lord. Ya kamata barista ya gane har yanzu zargi ake wacce ake tuhuma. Maganganun hasashe ne kawai, cewa Barista Kamal. Ƙorafi ya karɓu. Barista Yunus, kotu na yi maka gargaɗi. Da haka aka tashi daga kotu bayan an ɗaga ƙara zuwa 10 ga watan gobe. Alƙali yanke hukunci da cewar a mayar da wacce ake tuhuma gidan yari na Ƙofar Mata, a ɗauke ta daga police station na Hotoro. An yi zaman kotu kamar sau uku kafin a yi wannan zaman. A tsawon lokacin nan ya zama ko masallaci abu jami'i Almustapha baya iya shiga ba tare da an zinde shi ba. Yau yawan mutane hankalinsu ya farja akan Almustapha da Ruki ke da alhakin kashe Rebecca, dan ba su ga yadda za a yi mutum ya ba da shaida akan wacce ta taimaka wajen kashe matarsa ba. Sun fi gane cewa da sa hannunsa dumu-dumu. Sai dai duniya yanzu da mai hannu da shuni ake yi. Ya cika jami'an tsaro da kuma alƙali da kuɗi domin a wanke shi. Don haka ba su da wani abu da suke masa sai tofin alatsi ne. A yau ma kowa ya hallara a kotu. A wannan lokaci Barista Kamal ya sare domin babu wasu kwararan hujjoji a ƙasa. Wacce su a ransu suke zargi Liba ce, kuma babu wata dama da za su nuna hakan, domin ko bata ba wata shaida ba da za a yi amfani da ita a rambuta. Yar da yake tunanin da hannunsa, idan ya ɗaura shi akan stand kwaɓarsa zai sa ta yi ruwa. Da farko ba zai faɗi gaskiya ba, illa ma ya bi 'yan shaidar faɗan da ya wakana. Kansa ya kulle kam haka na Almustapha, dan shi numfashi ma da kire yake fitarwa. Ya rami ya lalace saboda tsananin tashin hankali. Wannan karan da fara 'yan sanda aka kira, aka musu tambayoyi suka ba da bayanin abin da ya faru. Barista Yunus ya ce, kana nufin ta buɗe jakarta ta miƙo maka kuɗi a matsayin cin hanci? Ya ce haka ne. Ya duba alƙali ya ce, shin wannan bai ishe mu shaida ba? Cewar akwai abin da take ɓoyewa? Objection, my lord. Ba ana zargin ta ba ne akan ba da rashawa da cin hanci, cewar Barista Kamal. Objection overruled. Ƙorafi bai karɓi ba. Ka kiyaye Barista Kamal, cewa alƙali. 'Yan sanda suka ba da shaida cewa akwai shaida 'yan yatsun hannun Ruki akan wukar da aka yi kisan. Sannan Ruki ta ba da alibi a wajen da take a lokacin da kisan ya auku. Wajen da take bai wuce gidan da kisan ya auku ba. Barista Kamal ya tashi shi ma ya ba da hujjojinsa da cewa wukar da aka yi kisan akwai shatin 'yan yatsu na wani wanda ba a sani ba. Dole kenan akwai wata manakisa. Da wannan kowa ya samu waje ya zauna, alƙali zai yanke hukunci. Ya yanke hukunci kamar haka. Duba da irin hujjojin da aka gabata a kotu, kotu ta kama wacce ake tuhuma mai suna Ruki da laifin kisan Rebecca. Kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari, wanda aka yi daidai da sashi na 3 na kundin Penal Code. Wacce ake zargi tana da damar ɗaukar ƙara zuwa nan da 27 na watan gobe. Kot. Wani irin ƙara Ruki ta saka mai gigita hankalin mai saurare. Numfashin Almustapha yake neman ɗaukewa saboda tsananin ruɗani. Har sai da ya dafa bangon kotun. Cewa yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah idan saba maka da muka yi wannan ne hukuncin, ya Allah mun tuba, ya Allah ka yafe mana. Ko a yanzu mun gane kai maɗaukaki ne mai buwaya ne. Ba daidai kake da mutum ɗan adam ba, ka fi ƙarfin kowa, kai mai iko ne akan kowa. Astaghfirullah ya Allah, astaghfirullah. Ya dago kai yana kallon Ruki ana jan da za a tafi da ita, wani irin kuka take. Ta ƙwalla ƙara, Almustapha ka taimake ni. Kawai sai ji hawaye ya subuce masa, a hankali ya ce, Allah ne zai cece mu, zan kuma taimake ki da ƙarfin ƙwanjina, zan taimake ki da ƙwandalar da za ta ƙare a aljihuna. Ficewa ya daga cikin kotun zuwa harabar waje, yana cewa zan ɗauka ƙara, daga nan har sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Wasu abubuwan na duniya ba sa zuwa da sanyi, wasu abubuwan sai an dage kafin a cimma buri. Cin karo da Liba da ‘yar mada tsaye suna kwasar dariya. Ta dube shi ta ce, shin a tunaninka ka ɗauka shat layin gaba da Liba abin wasa ne? To bari na gaya maka, tamkar ka ɗaga hannu ka zagi uwarka ne. Za ka ga daidai? Na so ka fiye da yadda duk na taɓa son wani namiji a duniya, amma ka juyo ka watsa min ƙasa a ido. To abin san naka na salwantar, kai kuma na ɓata maka suna. Dukiya ba dai ka ji ana lissafin ka a masu mallakin ta ba. Wannan shine daidai hukuncin da ya dace da maciya amana. A tunanin ka zan ƙyale ku? Domin muka shirya komai. Wanda na sa ya kai Rebecca Barzahu ko ka neme shi ba za ka same shi ba. Shin ko ka san ya fi kwana 3 da kai a cikin gidanka yana kwana da matar Rebecca baka sani ba? Ha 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 ha. Kwartan matarka shi na saya, na kuma saka ya sheka ta barzahu. Shin ka ɗauka kana da masoya Almustapha? Su waye su?
Daga bayan ta Sadiq ya bullo yana kallon Almustapha yana murmushi. Ita ma dariya take ta ce, "Au, kanka ya daure ko? To ina muka san sirrinka idan ba ta hanyar makusantanka ba? Ba zargin yan adawa Almustapha, mutanen jam'iyyar ka ashe makiyanka ne? Ai da suna haɗe baki aka watsa ka a duniya aka yi maka ɗaiɗai. Da su aka taimaka wajen kai rahoton cacaka don a tarwatsa ka a hannun investors ɗinka. Kai da Ruki Almustapha sai dai ku haɗa jahannama, don ita ce makomarku." Rantsa ido ya buɗe, wani irin tururi ke fitowa daga bakinsa. Kallon sa yake musamman Sadiq, ya zai ci amanarsa irin haka? Mai duniya ta zama ne wai? Amma yayi wa kansa alƙawari daga yanzu ya zama jajirtacce, zai iya faɗa da kowa kuma ya ci shi da yaƙi. Ya kalle ta a tsaurare ya ce, "Ki jiraye ni, ki jira ranar da zan waiwaye ki ko da ko shekaru 200 ne masu zuwa. In dai ina raye sai kin gane ba a taka na a wuce. Ki ci gaba da harkokinki, amma a ƙasar ranki raya cewa wani ƙasar goma maƙiyinki yana taki miki baya. Lokacin da zan bayyana gabanki, Allah ya sa kin gama cika bururrukanki. Domin kamar mutuwar ba zata haka zan datse miki cika buri. Za mu haɗu a ranar da ba za mu sake haɗuwa ba." Ya basu a gurin ya hau motarsa ya fita a guje, zuciyarsa na ta farfasa. Ya rasa ina za shi. Wata zuciya ta ce masa ya kamata ya gano wace ce yarinyar na Ruki, ko dan ya waiwayi iyayenta su san halin da diyarsu take ciki. Kawai sai ya ɗauke kan motarsa ya wuce gidanta. Buɗewa kawai ya shiga yana da ɗan makulli. Gidan yana nan yadda ta bar shi. Ɗakin kwanan ta ya shiga ya fara hargitsa komai. Duk iya bincikensa bai ga komai ba. Ya buɗe durowa ya fara wurgo kayanta, ya duba ko ina da ko ina. Har zai rufe hango ta ƙaramar akwati ya janyo ta. Tarkace ne a ciki, wasu abubuwan kamar sun daɗe. Ya fara binciko su bai gane komai ba. Har zai rufe a can ƙasa ya ga wata envelope sai ya zazzage ta. ID card ne a ciki sai wasu takardu kamar na makaranta haka, sai hoton wata mata da shekarunta ya ja haka. Da ya kura mata ido sai ya ga kamar ya santa, kamar kuma ya san hoton. Sai ya mai kawai. ID card ne da takardun makaranta suka ɗan ɗauki hankalinsa. Suna ne iri ɗaya a jiki ɓaro-ɓaro. Rukayyatu Ahmadu Tillaberi, ESA Lekole Secondary, Dinayami. Rubutun sunan iri ɗaya ne da na jikin sakamakon jarabawar, sai ya rufe zai mayar. Sai kuma ya sauri ya buɗe na kurawa ID card ɗin ido, yana ƙara karantawa cikin ruɗani. Rukayyatu Ahmadu Tillaberi. Gaban sai ya ba da dam. Cikin azama ya sauri ya zaro hoton nan, sai a lokacin ya gane wace ce. Hoton mahaifiyar Rukayyatu ne, sak irin wanda ya sa ta a cikin ɗakin mominsa lokacin cigiyar nan. Saboda tsabar tashin hankali wani amai ne ya taso masa. Kawai sai ruga ban ɗaki ya dinga kwara amai ba da wasa ba. Da kire fito ya faɗi akan kafin da ɗakin yana birgima. Birgima yake na malele kuwa cewa yake, "Wayyo Allah na, wayyo Allah na, Allah na tuba ka yafe ni. Allah na tuba ba zan ƙara ba. Da ƙanwata nake zina, Rukayyatu matar ɗan uwana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kuka yake kuka ka sharɓan na ban mamaki. A rayuwarsa bai taɓa kuka irin haka ba, jikinsa karkarwa yake, zazzaɓi ya rufe shi. Da kire ɗauki ID card ɗin da takardun ya tafi mota ya ja ta a guje. Wani abokinsa mai aiki a prison ɗin ƙofar mata ya kira. Ya ce masa hanya zai ga wata yanzu yanzu aka kawo ta. Ya taimake shi ko nawa ne zai iya biyan sa. Haka ya karasa, ba jima ba aka sada shi da ita. Ta fito sanye da shuɗin uniform, idan ta luhu-luhu ba ta gani sosai, jikinta na karkarwa. Ya watsa takardun nan akan tebur ya ce, "Ki yi wa Ubangijin da ya halicce ki gaya min ko ke wace ce? Ke ce mamallakiyar wannan takardun? Shin ke ce mai wannan sunan?" A hankali ta gida masa kai. Bai wata wata ba, bai san lokacin da ya sharara mata mari ba saboda tsananin tashin hankali. Ta riƙe kuncin da cikin mamaki take kallon sa. Kuka ta ga yana yi ka sharɓan. Yace, "Me yasa? Me yasa tun da wuri baki gaya min wace ce ke ba? Me yasa kika ɓoye? Kin ga abin da hakan ya janyo ko? Kin san wane ne ni? Ni ne Almustafa. Almustafa dan uwanki jininki. Ni ne dan uwan Muhammadu masoyinki. Ni ne dan babban makiyinki. Ni ne masoyin da baki da tamkarsa a yau duk duniya. Da ni da ke muka yi zaman haram, zaman haram din ya kai ki gidan yari. Ni ne Almustafa." Durƙushewa ta yi a gurin kuka take amma baya fitowa. Yanzu ta gane me ke faruwa. Yanzu ta gane dalilin da take jin Almustafa a ranta. Ashe jininta ne, shi yasa ƙaunar ta yi yawa. Ina ma, ina ma, ina ma ana dawo da hannun agogo baya. Yau ta tsine wa karuwanci. Yau ta yi Allah wadai da rayuwar bariki. Allah ta tuba. A yau tana cikin da na sani mara amfani. Kawai bai san lokacin da ya ɗaga ta ya rungume ta ba. Dukkan su kuka suke. Tsakanina da ke ashe ƴan uwantaka ne? Tsakanina da ke ashe ƙauna ce? Ƙauna irin ta jini? Ya zaki min haka Rukayyatu? Yaya zaki min haka? Ki zo a sa'ilin da lokaci ya ƙure. Ashe zina da na sani ce? Ashe haka ciwon yake idan kai da ɗiyar wani? Ina ma ban yi ba. Ina ma na tuba kafin na haɗu da ke. Ina ma, ina ma, ina ma akwai rabo. Da an rubuta ke tawa ce, da mun gyara kurakuranmu. Ina ma bamu tarwatsa rayuwarmu ba. Ina ma bamu saba Allah ba. Zai karɓi tuban mu kuwa? Kamar lokaci ya ƙure. A hankali ya fara ja baya, ya san dole ya tafi. Tsakanin da ke dangantaka ce, tsakanin da ke soyayya ce. Da sane da sane yanzu tafiyar ta sauya, tafiyar tana da tsauri, yaushe za mu cimma buri? Alhamdulillah. To, yan tsakar gida. A nan muka zo ƙarshen wannan shafi wanda na raba shi biyu, jiya ne rabi yau kuma ne muku ƙarashen sa. Ya ƴan uwa, mu amfani da darasin da yake cikin wannan labari. Kowa ya biyo sharrin zuciya, ƙarshen sa da na sani. Akwai abubuwa da dama da sukan faru ba tare da kasan aka za su ƙare ba. Akwai hanyoyi da dama da Allah yake kama bawa ba tare da ya san ta nan za a bullo masa ba. Mafita ita ce tsoron Allah, mafita ita ce kiyaye dukkan dokokin Allah. Allah ya nisanta mu da zina da duk wani dangogin sabo irin ta. Allah ya ƙara tsarkake mana zuciyarmu ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Mu kasance da ku a gobe inda zan kawo muku kashi na 22. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.